Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasarsa za ta daina kai hare-hare kan ƙasashe makwabtanta muddin da ƙasashen maƙotan nasu ba su bari an kai wa Iran ɗin hari ba. Shugaban na Iran ya bayyana haka ne yayin da rikicin da Amurka da Isra'ila suka fara kan Iran ya shiga mako na biyu, tare da ci gaba da hare-hare da ramuwar gayya a yankin Gabas ta Tsakiya. Pezeshkian ya ce kwamitin riƙon ƙwarya na shugabancin Iran ya amince da matakin dakatar da kai hare-hare kan ƙasashe makwabta. Shugaban ya kuma ba da haƙuri ga ƙasashen yankin Gulf na Larabawa kan hare-haren da suka faru a kwanakin baya. Sai dai ya jaddada cewa Iran ba za ta miƙa wuya ga Amurka ko Isra'ila ba. Yana mai cewa hakan mafarki ne kawai da Isra'ilan da Amurka suke yi. Rundunar tsaro babba ta ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, ta kuma gargaɗi cewa idan aka ci gaba da kai hare-hare kan ƙasar Iran, dukkan sansanonin sojin Amurka da na Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya za su zama manyan wuraren da Iran ɗin za ta ci gaba da kai hare-hare. A wannan labarin kuma, jakadan ƙasar Iran a Birtaniya Said Ali Musabi ya gargaɗi Birtaniya da ta yi taka tsantsan wajen shiga cikin rikicin da ke gudana tsakanin Iran da Amurka. Ya ce idan Birtaniya ta shiga kai tsaye cikin hare-haren, Iran na da haƙƙin kare kanta ta hanyar mayar da martani. Gwamnatin Birtaniya ta amince Amurka ta yi amfani da wasu sansanoninta wajen kare kai, amma ba za ta shiga kai tsaye cikin hare-haren ba. Jakadan na Iran a Birtaniya ya ce yana da kyau Birtaniya kar ta shiga wannan rikici kai tsaye, yana mai cewa ƙasarsa na fatan Birtaniya ta yi hankali a matakan da za ta ɗauka. Sai dai ya ƙara da cewa Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka idan har ana amfani da su wajen kai mata farmaki, ko da a kowace ƙasa suke a faɗin Gabas Tsakiya. Ya kuma jaddada cewa duk wata cibiyar soja da aka yi amfani da ita wajen kai hari kan Iran za a ɗauke ta a matsayin halastaccen wurin da ya halatta Iran ɗin ta kai hari kai. A wannan labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara tsananta hare-haren da yake kaiwa ƙasar Iran. A wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumuntarsa na Truth Social, shugaba Trump ya ce Iran za ta fuskanci farmaki mai tsanani. Ya ce ana la'akari da faɗaɗa hare-haren zuwa wasu sabbin wurare da ba a taɓa kai hari kansu ba. Kalaman nasa na sun zo ne bayan da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasarsa ta Iran ba za ta miƙa wuya ga Amurka da Isra'ila ba. Amurka da Isra'ila dai sun fara kai hare-hare kan ƙasar Iran, idan ba ku manta ba, tun ranar Asabar 28 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki ta 2026. Tun daga lokacin Iran ke mayar da martani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi kan Isra'ila da sansanonin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma, gwamnatin ƙasar Amurka ta amince da sayarwa ƙasar Isra'ila makamai da darajar su ta kai dala miliyan 151. Tana mai amfani da ikon gaggawa domin kaucewa duba ƙudurin a majalisar dokoki don tabbatar da cewar an sayarwa da Isra'ila makaman. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka, makaman sun hada da jikin bama-bamai guda 12,000 nau'in BLU 110 AB masu nauyin fan 1,000. Haka kuma yarjejeniyar tsakanin Amurka da Isra'ila ta makaman ta ƙunshi tallafin fasaha, dabaru da kuma ayyukan gyara makamai. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce an ɗauki wannan mataki ne saboda wani yanayin gaggawa da ke buƙatar kai tsaye sayar da makaman ga Isra'ila. Wani ɓangare na waɗannan makamai za a ɗauko su ne daga ajiyar sojin Amurka da ake da su a yanzu. Matakin kuma na zuwa ne a yayin da rikicin da Amurka da Isra'ila suka fara kai farmaki kan Iran ke ƙara tsananta. Wannan labarin kuma yana cewa ƙasar Saudi Arabia ta fara karkatar da miliyoyin gangunan ɗanyen manta zuwa tashar jirgin ruwa ta Yanbu da ke gabar tekun Bahar Maliya, wato Red Sea. Rahotanni sun ce matakin na nufin tabbatar da ci gaba da samar da mai ga kasuwannin duniya yayin da mashigar ruwa ta Hormuz ke rufe sakamakon rikicin Amurka da Iran. Bayan zirga-zirgar jiragen dakon man fetur ɗin suna cewa manyan jiragen dakon mai guda biyar Sun riga sun ɗauki mai daga tashar Yanbu a wannan watan. A al'ada dai Saudi Arabia na fitar da mafi yawan man fetur ɗinta ne daga tashar Ras Tanura da ke tekun Gulf, wanda take ratsawa ta mashigar ruwa ta Hormuz. Sai dai rikicin da ake yi yanzu ya hana jiragen dakon mai barin yankin kamar yadda aka saba. Masana dai sun ce idan rikicin ya ci gaba, hakan na iya haddasa ƙarancin mai a kasuwannin duniya. A wannan ɓangare kuma namu na rahoton tattalin arziki, rikicin da ke tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila ya fara haddasa matsaloli a kasuwannin makamashi na man fetur da iskar gas a duniya. Rufe mashigar ruwa ta Hormuz ya janyo tsaiko ga zirga-zirgar jiragen dakon man fetur da iskar gas. Wannan mashiga ta Hormuz dai mashiga ce da kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur da ake safararsa a duniya ke bi. Idan rikicin ya ci gaba na dogon lokaci, masana na gargaɗin cewa farashin makamashin man fetur zai tashi sosai. Hakan kuma na iya janyo hauhawar farashi da matsaloli ga tattalin arzikin ƙasashe da dama a duniya. Kasuwannin duniya dai na sa ido sosai kan yadda rikicin zai kasance a makonni masu zuwa. Domin sauraron mu, da wannan labarin na tattalin arziki muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba. Mun gode.